Ɗan dambe laifi, ƙungiya za ta dakatar da shi, amma ba wai ɗan kallo ba, saboda ɗan dambe ba na mutum ɗaya ba ne. Yau mutanen da suka biya gidan nan suka shiga suna da yawa. Saboda haka in kana da ₦100,000 kana ba ɗan dambe, gobe wanda yake ba ɗan dambe ₦10,000 zai dawo yana ba shi 100,000, saboda arziki nufin Allah ne. Baka da rai mutane sun biya kuɗi ka ce kai ka dakatar da wani ya dambe, baka da rai a Najeriya, baka da rai. Saboda haka Dogon Kyallu, idan Ali Kanin Bello ya laifi, ɗan Liti shi ne shugaban, ku kira shi ku gaya mai a gyara wannan abu. Amma ba wai wani supporter kuna wani gari ku ce wai ku Gurma da ba za su yi dambe da Arewa ba, Gurma da ba za su yi dambe da Ali Kanin Bello ba. Wannan tsoro ne, wannan tsoro ne. Sun gane cewa Ali Kanin Bello ya fi ƙarfin su, shi yasa suke tsoro. Suna gane cewa Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi ƙarfi, kuma ya zo sun samu matsala tsakanin shi da Garkuwar da ya fita. Sun yi magana a YouTube, sun yi magana a gidan rediyo, kuma shi ma ya yi magana a rediyo ya ba da haƙuri. To ina ne suke so ya je ba da haƙuri? Saboda haka sun ce ƙungiyar mu sun rana cewa maɗani karya suke yi, ya fi ƙarfin su, ya fi ƙarfin su 100%. Saboda haka mu muke da dama akan ɗan dambe, ba wai ɗan kallo ba. Ɗan dambe ba na mutum ɗaya ba ne, ɗan dambe ba na mutum ɗaya ba ne. Iya magana na kenan. Salamu alaikum.
Mu yi lissafi kuma muna nan za mu zuba mu gani cewa wannan abu da ya haɗa su, yadda suka faɗa a YouTube, suka magana a YouTube, sannan kuma suka zo suka faɗa, shi ma ya zo faɗa a YouTube, sun yi abin su can, mu ma mun kalle su, sun yi lafiya, sun kare lafiya. Da haka mu ma kuma muna da hukunci da za mu yi. Da haka idan wani ɗan wasa ya yi laifi ka nemi ƙungiya, ƙungiya kuma ta ba da dama ta kira shi ta mai kunne, in ya ƙi yarda ƙungiya za ta mai hukunci. Da haka muna roƙon cewa Allah ci gaba da wannan Najeriya lafiya. Huta lafiya. Da za mu je ga zaɓe yanzu. Mola Mola, jihar Kano.